Dino Melaye ya ce lokaci ya yi da Tinubu zai shirya barin Aso Rock kafin shekarar 2027. Amnesty International ta ce kimanin mutane miliyan 10 sun rasa rayukansu a mulkin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Jonathan ya ce rashin bunƙasa masana'antu na ƙara ta'azzara matsalar tsaro a Afirka. 'Yan sandan Nasarawa sun gargaɗi 'yan siyasa kan rikicin da kalaman tunziri a yaƙin neman zaɓen shekarar 2027. Ga cikakkun labarin tare da Nira Kabir Ibrahim. Tsohon Sanata Dino Melaye ya buƙaci shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da ya fara shirin barin fadar shugaban ƙasa da ke Aso Rock bayan zaɓen shekarar 2027. Melaye ya ce jam'iyyar ADC za ta samu gagarumar nasara. Yana mai cewa rashin gamsuwar 'yan Najeriya da yadda ake tafiyar da ƙasar na ƙara ƙarfi. A nan kuwa, ƙungiyar Amnesty International ta ce kimanin mutane miliyan 10 sun rasa rayukansu a Najeriya tun bayan da gwamnatin Tinubu ta hau kan mulki. Rahoton ya sake jawo hankali kan matsalar tsaro da kuma yawan hare-haren da ake ci gaba da faruwa a sassa daban-daban a ƙasar. A nan kuwa, tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan ya ce rashin bunƙasar masana'antu a Afirka na taimakawa wajen ƙara matsalolin tsaro. Ya yi kira da shugabannin Afirka da su zuba jari ga matasa tare da bunƙasa masana'antun cikin gida domin samar da ayyukan yi da rage dogaro da albarkatun ƙasa. A Nasarawa kuwa, rundunar 'yan sandan jihar ta buƙaci jam'iyyun siyasa da magoya bayansu su gudanar da kamfen cikin lumana yayin zaɓen shekarar 2027. Rundunar ta kuma yi gargaɗi ga 'yan siyasa kan tarukan dare, toshe hanyoyi da kalaman ƙiyayya ko tunziri. Tana mai cewa za ta kasance tsaka-tsaki wajen samar da tsaro ga dukkanin jam'iyyunta. Waɗannan su ne sahihan labaran namu na yau, 25 ga watan Agustan shekarar 2026 miladiya, wanda ya daidai da 12 ga watan Rabiul Awwal shekarar 1448 bayan hijira. Ci gaba da bibiyar tashar mu ta Asra 24 TV gaskiyar zance domin samun sahihan labarai tare da ni har kullum, Rahama Kabir Ibrahim. Huta lafiya.
Asra, Asra.